Assalamu alaikum warahmatullahi. A cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda za mu yi downloading wallet ta eNaira mu yi rijista, wanda shine aikin da kowanne agent zai yi na yi wa mutane registration na ita wannan wallet. Kuma kai ma kafin ka yi rijista a matsayin agent, kana da buƙatar ka yi rijista da ita wannan wallet. Idan ka shigo Play Store ko kuma App Store, za ka yi searching shi wannan application na eNaira. Idan ka sanya eNaira Speed Wallet za ka gani, wato eNaira Speed Wallet, ko kana rubuta eNaira za ka gani. Idan ka yi clicking za ka ga ya fito maka, gashi eNaira. Idan baka yi downloading ba, za ka danna install. Idan ka yi installing zai nuna ma open, sai ka yi open. Idan ka yi open zai buɗe maka. A nan wurin za ka ga wurin login, a ƙasa za ka ga sign up, sai ka taɓa wurin sign up ɗin nan, za ka ga sign up with your bank. Saboda haka sai kai sign up with your bank, sai ka zo ka shigar da phone number da email. In naka ne kake rijista za ka shigar, idan na wanda ka zo za ka yi wa rijista ne za ka shigar da phone number ɗin shi da email ɗin shi. A misali yanzu idan za mu yi wa wannan number ɗin rijista, 09031114466, email ɗin shi misali a ce wannan shine email ɗin shi misali, za ka ce continue. Da zaran ka shigar da wannan phone number, ka shigar da email, sai ka ce continue. Idan ka yi clicking continue, za su faɗa ma cewa sun tura wani token zuwa email address ɗinka, ka shigar da wannan 6 digit ɗin. Saboda haka sai ka tafi cikin email na kan waya ɗinka, sai ka duba. Ina ganin wannan email ɗin akwai shi akan ita wannan waya ɗin. Saboda haka idan ka je kan email, in ka buɗa, za ka je kan shi wannan email ɗin da aka tura maka. Saboda haka sai ka je ka buɗa shi. Idan ka buɗa shi, kun ga gashi yanzu ga wannan message ɗin ya shigo na ita wannan OTP ɗin, ga ta nan. Saboda haka sai ka yi copying nata. Idan ka yi copying wannan OTP, sai ka yi minimizing, ka koma, sai ka yi clicking nan wurin ka pasting ɗinta. Idan ka yi pasting ɗin wannan token da suka tura ma, sai ka yi verify. Saboda haka kana cewa verify, zai wuce, zai nuno maka cewa kai selecting bankin ka daga cikin list na waɗannan bankuna ɗin. Let's say shi yanzu yana da GT Bank ne. Saboda haka idan kai clicking GT Bank, sai ka zo ka shigar da date of birth na sai ka shigar da date of birth. In naka ne kake yi zaka shigar, in nashin ne shi ma wanda kake waɗanda zaka yi wa register, zaka shigar da wannan date of birth. Na'am, zaka shigar da shi wannan date of birth, zaka shigar da shi, zaka saka kwanan wata ɗin da wata ɗin da kuma shekara ɗin. Saboda haka zaka shigar da account number na wannan bankin da kai selecting, sannan kuma zaka shigar da BVN number ɗinka, sannan sai password da zaka zo ka shigar. Wannan password ɗin zaka sanya ta ta zama minimum of 12 characters, sai ta kai characters 12, sannan kuma must match wannan strong alphabet. Zai kasance misali kamar ka sa suna, let's say sunan ka Musa misali, ka sa Musa, M din ta zama capital letter, sannan ka sa lambobi a gaba. To in dai kaya haka, insha Allah zai yi wannan password din. Sai ka sa strong password. In dai ka sa strong password, zai nuna ma wannan tick din, gashi nan duka green ɗin nan zai yi good. Shikenan, a nan wurin za ka ga button din ya buɗe ma, ya sa ma green ɗin nan, sai ka ce continue. Saboda haka da zaran ka ce continue, to kan ga a nan gurin BVN din da muka sa is invalid. Na'am, da zaran ka gyara komai, ka ga ka shigar da shi correctly, sai kai clicking wannan button din. Saboda haka idan ka yi clicking nashi, zai yi loading. Idan ya yi loading, za ku ga gashi zai watso maka nan wurin da information ɗinka da komai, sunanka da komai. Saboda haka sai ka ja ƙasa, za ka ga a nan wurin ga wurin da za ka yi agree terms and condition, sai ka clicking, sai ka ce continue. Saboda haka idan ka yi clicking continue, za ka ga gashi ya nuno maka cewa registration successful and account activation email was sent to your email address, sai ka ce continue. Saboda haka idan ka ce continue, za ka zo ka yi login cikin wannan account ɗin naka. Idan za ka yi login, za ka shigar da wannan email address ɗin, sannan sai ka zo ka shigar da password. Idan ka shigar da password ɗinka kamar yadda ka yi register, sai ka zo ka clicking wurin login ɗin nan. Kana yin login, za ka ga ya buɗe maka, gashi nan. Idan kana so ka sa thumbprint, za ka sa thumbprint, za ka iya cewa yes ko ka ce no. Saboda haka duk abin da kake so, misali in na ce no, to ban sa thumbprint ba. Idan ka ce yes, ka sa thumbprint, za ka iya shigowa da thumbprint. Sai ka zo nan gurin resend activation link ɗin nan, ko kuma ka je ka duba sun tura ma activation link. Idan ba su tura ma ba, sai ka zo ka yi resending activation link. Yanzu za mu je email din mu gani idan sun tura wannan activation link din. Saboda haka kawai za ka yi clicking activation. Idan muka duba, za mu ga gashi nan gurin sun turo mana da wannan activation link din. Gashi za su ce maka activate wallet. Saboda haka sai ka yi clicking wannan activate wallet din. Da zaran ka yi clicking, za ka ga sun nuna cewa congratulations, your wallet has been activated. Shikenan, kana yin minimizing, idan ka koma cikin wannan wallet din naka, in kai refreshing, za ka ga wannan rubutu din ya dauke. Saboda kana yin refreshing haka, za ku ga cewa yanzu gashi wannan rubutun na cewa ka yi activation ya dauke. Sai ka zo ga wurin wannan receipt, shine wurin da idan za a tura maka abu zaka zo a turo maka. Ga QR code ɗinka nan, ko kuma ka tura da wannan payment. Hanyar payment guda biyu ce, ko da using QR code ko kuma using wannan payment code ɗin. Saboda haka wurin da aka buƙaci a sa payment code, wannan shine payment code ɗinka, shi zaka sa. Haka idan wani ka buɗe wa ma, wannan shine payment code ɗin shi, shi zaka ɗauka ka cike a form ɗin da ka buɗe mishi insha Allah. Sannan wurin pay kuma, nan wurin misali idan zaka tura ma wani kuɗi, zaka shiga, gashi nan wurin zaka iya scanning QR code ɗin shi, ko kuma nan gurin ka yi amfani da wannan code ɗin, wannan payment code ɗin, ka shigar ka tura mishi. Sannan sai wurin history, wanda a wurin ne zaka ga balance naka.
Za ka ga balance naka a nan wurin. In ka danna nan wurin, za ka ga ya buɗe. Nan muna da 0.00 tun da sabuwar wallet ce muka buɗe. Sannan a nan gurin in ka yi wasu transaction, za ka ga history naka. Wallet ɗin is simple, kuma buɗe ta is simple. In 2 minutes ka yi komai ka gama insha Allah.